Imam Khalil ya murmushi, sannan ya zauna da Mas'ud bisa shimfiɗa, shi ma ya zauna aka fuskanci juna. Nan take Imam Khalil ya baiwa Hasiyatu labarin dangantakarsa da Mas'ud. Ko da ta ji, sai ta ji tana ƙaunarsa da shi da matar tasa. Bayan doguwar hira, Imam Khalil ya sake bujurwa da tambayar da yawa Mas'ud a ƙofar gida ta neman sanin abin da ya kawo su gare shi. Nan take Mas'ud ya sanar da shi al'amarinsu. Imam Khalil ya shiru yana tunani, daga bisani ya ce, ai fassarar mafarkin da kuka yi a bayyane take, tabbas abin da kuka gani haka yake. To amma abin da nake so da ku shine ku yi haƙuri zuwa gobe. Yau da daddare zan yi istihara don na binciko ainihin halin da Hubairu ke ciki, sai mai tunanin hanyar da za mu bi mu kai masa ɗauki. Insha Allahu ne ma zan bayar da ta gudunmawar. Nan fa farin ciki ya kama Mas'ud da Maryamu suka yi ta godiya. Da safe bayan sun yi karin kumallo, sai Imam Khalil ya gyara murya don ya yi bayani. Mas'ud, Maryamu da Hasiyatu suka nutsu sosai suna sauraron abin da zai faɗa. Imam Khalil ya ce, jiya na istihara kuma Allah ya nuna min halin da ɗanku ke ciki. Hakika Hubairu ya yi gagarumin yaƙi da wani shahararren matsafin sarki. Ba wani ba ne wannan sarki sai Sarki Lu'manu na birnin Tehran. Hubairu ya samu nasara akan Lu'manu har ma ya kashe shi. Yayi wannan yaƙi ne bisa sharaɗin cewa wasu kafirai za su karɓi addinin musulunci idan har ya samu nasara. Bayan ya samu nasarar, suka shammace shi suka sumar da shi. Suman da ya kuwa ba suma ba ne irin wanda kuka sani, aljani ne ya shafe shi ya kwanta barci mai nauyi wanda ba a san ranar farkawarsa ba. Na gani cewa yanzu haka Hubairu na can a kwance cikin wani kurkuku da ke ƙarƙashin ƙasa a gidan Sarki Lumanu. Tabbas nan da mako 2 idan ba a kai masa ɗauki ba zai iya halaka. Yayin da Mas'ud da Maryamu suka ji wannan batu, sai suka ruɗe, hankalinsu ya tashi. Ko da Imam Khalil ya fuskanci hakan, sai ce, abinda nake so da ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa babu wata cuta a duniya wadda Allah bai saukar da maganinta ba. Da izinin Allah za mu kai wa Hubairu ɗauki kuma zai farka daga wannan mummunan barci mai nauyi. Da akwai waɗansu addu'o'i guda uku da zan ba ku, muddin kuka yi su kuka tofa a jikin Hubairu take zai farka. To amma matsala ɗaya ce bisa yiwuwar hakan. Daga nan zuwa birnin Tehran tafiya ce ta wata guda cura a ƙasa, gashi kuma ana so ne ku je kafin mako 2. Wannan jawabi ba ƙaramin razana su Mas'ud ya yi ba, don tuni Maryamu ta fara zubar da ƙwalla. Imam Khalil ya dube ta ya ce, share hawayenki yar uwata, da izinin Allah za ku isa birnin Tehran a cikin mako 2. Ku sani cewa ina da wani hadimi wanda ya kasance musulmin aljani ne, lalle ba zai cutar da ku ba. Zan umarce shi da ya ɗauke ku ya kai ku har cikin wannan kurkuku inda Hubairu ke kwance. Nan take fuskar Maryamu ta washe zuwa annuri saboda jin daɗin wannan jawabi. Imam Khalil ya miƙe tsaye ya kama hannun Mas'ud ya ce, zo ka raka ni ƙofar gida wajen baƙona. Cikin mamaki Mas'ud ya ce, wani baƙo kuma, yaushe ya zo? Ta nake muna tare da kai a nan tun ɗazu kuma ba a shigo an yi sallama da kai ba. Imam Khalil ya murmushi ya ce, ai hadimin nawa ne ya zo, na ji sallamarsa, ko ne ba ku ji ba. Imam Khalil ya wuce gaban Mas'ud na biye da shi har ƙofar gida kamar raƙumi da akala. Suna fitowa suka yi arba da shi. Wani kyakkyawan aljani ne mai matsakaicin girma, ya kasance yana da siffa a bar sha'awa. A tsaye yake kyam kamar bil'adama kuma fuka-fukansa biyu tamkar na tsuntsu. Gadon bayansa na da faɗi kuma a shafe yake, babu tudu da kwari. Cikin girmamawa aljanin ya tsuguna bisa gwiwoyinsa ya gaisuwa ga Imam Khalil, sannan ya ce, ya shugabana, ga ni gare ka, wacce buƙata kake da ita? Faɗi in ji, da izinin Allah zan biya maka ita. Imam Khalil ya murmushi ya ce, gaishe ka ya Abtarul Hudes. Ka yi sani cewa wannan malamin da ke tare da ni ɗan uwanmu ne musulmi, sunansa Mas'ud. Yanzu haka ɗan Hubairu yana can cikin kurkukun Sarki Lu'mana na ƙarƙashin ƙasa a babbar fadar birnin Tehran cikin mawuyacin hali. Ina son ka ɗauke shi ka kai shi wannan wuri a cikin abin da bai wuce kwana 14 ba domin ku ceto rayuwar Hubairu. Yayin da aljani ya Abtar Hudais ya ji wannan batu, sai numfasa ya ce, ya kai shugabana, kai sani cewa wannan aiki mai sauƙi ne a gare ni, to amma fa akwai matuƙar haɗari a cikinsa.
Ina roƙonka da ka taya mu da addu'a bayan mun tafi domin mu samu nasara akan maƙiya Allah. Ka sani cewa fadar birnin Tehran ta shahara a duniya domin a tarihi babu wani mahaluki da ya taɓa shiga hannun Sarki Lukmanu ya kuɓuta saboda ƙarfinsa da ƙarfin sihirinsa. Imam Khalil ya dafa Abtar al-Hudais ya ce, kar ka samu damuwa, Allah na tare da masu gaskiya. Ina son ku kasance masu ƙarfafa zukatanku da imani a duk irin halin da kuka tsinci kanku. Lalle za mu taya ku da addu'a har Allah ya dawo da ku lafiya. Sa'ad da Imam Khalil ya zo na azancensa sai kuma ya juya ya dubi Mas'ud ya ce, kai kuma abin da nake so da kai shine ka bar matarka a wajen amana, domin bai kamata a yi wannan tafiya mai haɗari da ita ba. Ina ganin sai ku yi harama don kada lokaci ya ƙwarace. Mas'ud ya ce, ƙwarai ku na gamsu da wannan shawara taka, kuma ba ni da buƙatar yin sallama da matata, kawai in ka shiga ciki ka gaya mata cewa mun yi gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba aljani Abtar al-Hudais ya rankwafa ƙasa, shi kuma Mas'ud sai bismillah ya yi bayansa. Nan take Abtar al-Hudais ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama. Kafin kifta ido sun ɓace a cikin duhun gajimare. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Imam Khalil da su Mas'ud bayan sun isa birnin Bahrain. Al'amarin Jafaru, Elisa da Gulzum kuwa bayan iskar nan ta zuƙe su sun faɗa cikin kundin tsatsuba, sai suka tsinci kansu a wata sabuwar duniya mai mugun yanayin sanyi. Ko ina ka duba kankara ce tsibi-tsibi manya da ƙanana. Wasu ƙanƙarorin sai ka gansu manya-manya kamar tsaunuka, wasu kuwa tamkar duwatsu. Gaba ɗayan tekunan garin sun bushe sun zama ƙanƙara, haka ma bishiyoyi. Babu wata halitta guda ɗaya mai rai face su Jafaru. Su ma suna dira a wajen sai gangunan jikinsu suka sandare ya zamana babu wani abu da ke motsi a jikinsu sai idanuwansu da kayan cikinsu, ma'ana hanta, zuciya, ƙoda da sauransu. Nan fa azabar sanyi ta ci gaba da wahalshe su, ya zamana sanyin ƙaruwa yake. A hankali idanuwan nasu ma suka kafe, kayan cikin nasu ma suka daina aiki. Daga wannan lokaci ba san abin da ke faruwa ba, sai farkawa suka yi suka ga an kawo su gaban waɗansu sundukai guda 1000. A cikin kowane sunduki akwai sassanyen ruwa wanda saboda tsananin sanyinsa har wani irin tururin hayaƙi ne ke fita daga cikinsa. Sanyin da ke cikin sundukin na biyu ya ninka na farko, haka kuma na uku ya ninka na biyu, haka abin yake har zuwa na ƙarshe. Ko da su Jafaru suka yi arba da waɗannan manyan sundukai kuma suka fuskanci abin da suka ƙunsa, sai duk suka fashe da kuka. Elisa ta dubi Jafar ta ce, kai ɗan banza, haƙiƙa ka cuce mu. Wai shin menene ma dalilin da yasa ka bujiro da batun littafin nan? Yayin da Jafar ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya ya ce, karambanin da ya sa ne sha'awar karanta shi shine ya sa ki kika haɗa kai da ni. Wahala dai kan mun saye ta da kuɗin mu, kuma ba mu da ikon fansar da ita. Gulzum ya ce, ni jin ku nake kawai. Kun gani dai ban san hawa ba ban san sauka ba, haka kawai kun jefa ni a masifa. Yanzu ku dubi irin muguwar wahalar da muka sha a baya. Na rantse da darajar tsafi, inda na san cewa haka za mu wahala, da tun farko ban yi biyayya ba, dan gara ma Elisa ta kashe na huta da wannan azaba. Ku dubi irin tiririn sanyin da ke fitowa daga cikin sundukan nan, kar ku raba ɗaya biyu, sai fa an jefa mu a cikin su ɗaya bayan ɗaya. Ko da jin haka sai Elisa ta bushe da dariya ta ce, na ga alama kukan daɗi muke. Yaushe rabonmu da samun damar yin taɗi haka? Ni na yi mamaki abin da ya hana a samu cikin sundukin har yanzu. Tana gama faɗin hakan ko wata irin iska mai ƙarfin tsiya ta zuƙe su zuwa cikin sundukin farko. Suna faɗawa sai suka narke suka zama kumfar ƙanƙara. Take aka watso kumfar waje. Ko da kumfar ta zube a ƙasa sai ta raba kanta gida uku. Halittun jikinsu suka sake wanzuwa. Kafin su wani yunƙuri iskar ta sake zuƙe su zuwa cikin sunduki na biyu. Suna faɗawa ciki sai jikinsu ya dagargaje ya zama duwatsun ƙanƙara. Nan ma aka watso su waje aka dawo musu da halittar jikinsu. Haka dai aka ta shigar da su cikin sundukan ana soya musu siffofin halittunsu zuwa abubuwa iri-iri har sai da aka shigar da su cikin sundukin ƙarshe, wato na 1000, sannan aka watso su zuwa duniyarsu ta asali. Ko Ko da suka faɗo gaban kundin tsatsuba, sai ga tiririn sanyi yana ta fita ta cikin kafofin idanuwansu, bakunansu, kunnuwansu da hancinsu. Kai har ta jikin ƙofofin gashin jikinsu sanyi ne ke fita. Sai karkarwa ɗari suke kamar waɗanda suka kwana a cikin ruwan kankara. Shi ko kundin tsatsuba na nan a ajiye a inda suka bar shi, shafi na 4 ne a buɗe. Jafar na makyarkyata sanyi ya kai hannu zai buɗe shafin gaba. Sai Gulzum ya sauri ya riƙe hannunsa ya ce, kai wawan banza, yanzu duk azaban nan da muka sha bata ishe ka ba, har ma zumuɗi kake ka janyo mana wata. Jafar ya harare shi ya ce, ai kai ne babban wawa, in ban da shirme irin naka ina amfanin hutun jaki da kaya. Azaban nan fa dole ne mu shata tunda mun riga mun buɗe ta. Ai gara mu nausa cikinta a yi ta ta ƙare, tunda dai an ce komai nisan gari akwai wani a gabansa. Duk tsiya dai komai daren daɗewa sai mun kai ga shafin ƙarshe na wannan littafi. In kuwa muka je ƙarshensa, ƙarshen wahala ya zo. Elisa ta ce, ƙwarai kuwa na goyi da bayanka, tunda dai ko mun buɗe shafin ko ba mu buɗe ba zai buɗe kansa. To na ji ku tsaya, ina neman alfarma guda ɗaya a wajen ku. Na roƙe ku da ku hanzarta kashe ni yanzu yanzu kafin shafin littafin na ya buɗe kansa, ko na huta da fargaba abin da zai same ni nan gaba. Yayin da Jafar da Elisa suka ji wannan batu na aljani Gulzum, sai duk suka bushe da dariya. Sannan Jafar ya ce, lalle na yarda da masu iya magana da suka ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Yanzu kai Gulzum baka ji kunyar wannan batu naka ba? Ka tuna fa mu mutane ne bil adama, kai ku aljani. Ya kake nema ka fi mu jin tsoro? Kuma ya za ka ce mu kashe ka alhalin idan za mu kwana muna dukanka da yakushinka sai dai ka ji tamkar muna maka susa ne. Ka sani cewa tsafi ba zai yi aiki ba yanzu, balle Yalisa ta kashe ka da ƙarfin tsafi. Jafar na gama wannan jawabi ne shafin kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa na 5 suka yi arba da hoton wani gabjejen ƙawataccen gari mai manya-manyan gine-gine. Wata siririyar murya ta fara bayani kamar haka. Wannan gari sunansa Daulatul Duniya. An gina shi ne fiye da shekaru 40,000 baya. Akwai abubuwan al'ajabi a cikinsa, kuma akwai wata babbar masifa guda ɗaya a cikinsa. Mai sauraro, shigo cikinsa ka sha kallo. Ko da murya ta zo na a bayani, sai iskan nan ta fito daga cikin kundin tsatsuba ta zuƙe Jafaru, Yalisa da Gulzum. Kawai sai tsintar kansu suka yi a wata duniyar cikin sararin samaniya, ana ta zabga walƙiya da tsawa. Ba shiri aka jefo su ƙasa suka faɗo cikin wannan ƙasaitaccen gari mai kyakkyawan gine-gine. Nan fa Jafar, Yalisa da Gulzum suka miƙe tsaye suka fara kalle-kalle tamkar 'yan ƙauye. Lokacin da suka faɗo cikin wannan gari ana ta yin iska mai ƙarfi da walƙiya da tsawa, amma ko da suka miƙe tsaye sai komai ya tsaya cak. A daidai wannan lokaci ne ƙofofin gidajen garin da tagoginsu suka fara buɗewa, sai ga jama'ar garin suna leƙowa waje a tsorace don su ga abin da ke faruwa. Maimakon su ga abin da suke tsammani, sai suka ga baƙon abu, wato suka ga Jafar, Yalisa da Gulzum. Su dai mutanen wannan gari sun kasance manya-manya, ga tsawo ga kauri, kowane ɗayansu ya linka Gulzum girma sau 3, duk da kasancewarsu bil'adama ba aljanu ba. Kuma wani abin mamaki shine sun kasance kyawawan gaske mazansu da matansu, sai dai suturorinsu gaba ɗaya na ƙarfe. Ko da waɗannan mutane suka yi arba da su Jafaru, sai suka cika da mamaki domin ba su taɓa ganin ƙananan halittu kamar su ba. Nan fa mutanen suka kewaye su Jafaru suna ta kallon su, har ma waɗansunsu na ƙoƙarin taɓa suturar Jafaru da ta Elisa a tsorace, ma'ana suna yi suna ja da baya. Suturar da ke jikin Jafar da Elisa gaba ɗaya da auduga aka sarrafa su. Mutanen wannan gari ba su taɓa ganin auduga ba, balle su san yadda za su sarrafa ta. Komai ka gani a garin da ƙarfe aka yi shi, hatta gidajen nasu ma na ƙarfe ne. Haka dai su Jafaru suka zama tamkar dabbobin dawa a tsakiyar gari, kowa sai ya zo ya taɓa su ya ja da baya, ana ta musu dariya. Al'amarin da ya jefa su Jafaru cikin tsananin mamaki da damuwa kenan. Elisa ta dubi Jafar ta ce, lalle abin al'ajabi baya karewa a duniyar nan. Yanzu ka dubi waɗannan mutanen, ban taɓa ganin bil'adama irinsu ba. Ga su da girma, ga su da basirar sarrafa ƙarfe, komai nasu da ƙarfe. Wannan abu da ban mamaki.
Jafar ya yi murmushi ya ce, ai kamar yadda kike mamakin su, su ma haka suke mamakin ki, dan ba su taɓa ganin irin mu ba. Dubi fa yadda suke taɓa suturar jikinmu. Gulzum ya ce, ni abin da ya fi bani mamaki da su shine yaya aka yi suka iya ƙera abubuwan zamani haka. Ku dubi can ku gani, rijiya ce amma wata na'ura ce a jikinta take zuƙo ruwan sha ta cikin wani bututu. Jafar da Elisa suka ga wajen da sauri suka ga haka ne, su ma sai suka cika da mamaki. Ruwa ne gare-gare ke zuba mai kyau. Nan fa su Jafar suka tuna cewa suna buƙatar abinci da ruwan sha. Kai tsaye sai suka nufi wajen da wannan rijiya take. Kawai sai suka ga jama'a garin sun fito da waɗansu irin makamai na ƙarfe sun tsatsara su. Take Elisa, Jafar da Gulzum suka tsure cikin tsananin tsoro suka tsaya a waje guda, ba su yadda suka ƙara taku guda ba. Su kuwa mutanen garin sai suka fara gurnani da surutai a cikin wani irin yare wanda ba su taɓa ji ba. Amma abin da Jafar ya fahimta shine muhawara suke yi, wasu suna cewa a kashe su Jafaru, wasu kuma suna cewa a ƙyale su. Cikin tsananin fargaba Gulzum ya dubi Jafar ya ce, wai shin kuwa ka fahimci abin da mutanen nan ke nufi da mu? Jafar ya ce, na fahimta, suna shawara ne akan su kashe mu ko su ƙyale mu. Ko da jin haka sai Gulzum ya fashe da kuka ya ce, shikenan tamu ta same mu, tabbas rayuwarmu ta zo ƙarshe. Yayin da Elisa ta ji haka sai ta bushe da dariya ta ce, yau dai na ga ragon aljani matsoraci, sha sha sha. Wai shin ɗazu ba kai ba ne ke cewa mu kashe ka ka huta da fargaba, yanzu ga mutuwar ta zo maka kuma kana gudunta. Gulzum ya ce, ya shugabata, shi fare guda ɗaya ne kuma daɗi gare shi, babu mai son rabuwa da shi sai dole. Dariyar da Elisa ta yi ce ta tsorata waɗannan mutane, suka jajja baya don a tsammaninsu wani abin za ta yi wanda zai halaka su gaba ɗaya nan take. Amma bisa mamaki sai suka ga babu abin da ya faru gare su, kamar haɗin baki suka yi kukan kura gaba ɗayansu a lokaci guda, suka afka su Jafaru da nufin su gutsun gutsun da su, kai ka ce kiyasai ne suka lulluɓe ƙwayar hatsi guda. Ba zato ba tsammani sai aka ji ƙara wata na'ura daga can sama, kamar ɗaukewar ruwan sama. Haka mutanen nan suka ja da baya suka bar su Jafaru, kuma dukkaninsu suka ɗaga kawunan sama suna kallon abin da ke zuwa. Ko da su Jafaru suka ga haka sai su ma suka ɗaga nasu kawunan sama suka yi arba da ita. Wata kyakkyawar budurwa ce a tsaye a cikin wata irin na'ura mai siffar tsuntsu wanda aka ƙera da farin ƙarfe. Na'urar da fuka-fukai suna kaɗawa tamkar yadda tsuntsu ke shawagi a sararin samaniya. Na'urar ta sauko ƙasa daidai inda su Jafaru ke tsaye. Jama'a suka buɗe mata hanya. Kyakkyawar budurwar nan na sanye da kayan yaƙi ne na ƙarfe. A kanta akwai hular ƙarfe, a ƙugunta na dama wata zabgegiyar takobi ce. Ko da ta sauka daga kan na'urar sai ta ƙura su Jafar ido tsawon lokaci, sannan ta dubi jama'a gari ta yi musu wani bayani cikin irin yarensu. Tana gama bayanin sai duk suka watse, kowa ya kama harkar gabansa, aka bar su Jafar da budurwar nan kaɗai tsaye a filin wajen. Ita dai wannan budurwa ita ce mafi ƙanƙanta daga cikin mutanen wannan gari, domin da kaɗan za ta fi Gimbiya Sima tsawo da kauri. Amma batun kyawu kuwa ba za a iya tantancewa ba, face an jera su waje guda. Kyakkyawar budurwar nan ta cire hular ƙarfen da ke kanta, sai ga fuskar ta kyakkyawa ta bayyana. Dogon gashin kanta baƙi ne siɗik, yana sheƙi da walwale, kuma ya zubo har ƙasan kwankwasanta. Cikin tattausan murmushi ta dubi su Jafaru ta ce, sannun ku da zuwa birnin daulatin duniya. Ya ku waɗannan baƙi, ya aka yi kuka zo nan? Ku yi sani cewa wasu halittu irin ku ba su taɓa zuwa nan ba. Har Jafar ya buɗe baki sai ta nuna masa alama ya shiru, sannan ta ce, ku biyo ni zuwa fadata, hira ta da ku mai tsawo ce. Nan take ta buɗe na'urar nan mai kama da tsuntsuwa ta shiga ta tsaya, sannan ta ya fito su da hannu. Cikin alamun tsoro-tsoro Jafar, Yalisa da Gulzum suka nufe ta. Gulzum ne na ƙarshe. Nan dai suka yi ƙarfin hali suka shiga cikin na'urar suka zazzauna. Duk da girma irin na Gulzum, yana zama cikin na'urar nan ya zama tamkar an sa saniya guda a babban garke. Take budurwar ta juya wani mawani kawai sai na'urar ta fara aiki. Fuka-fukanta suka buɗe suna kaɗawa. Kawai sai gani suka yi an yi sama da su. Nan fa suka yi ta tafiya cikin wannan babban birni, suna ta keta garuruwa kyawawa kuma iri-iri. Kowane gari suka gifta sai suka gidajensu iri ɗaya, kuma sai suka jama'a garin sun ɗaga kawunansu sama suna kallon su. Haka dai suka ci gaba da wannan tafiya har tsawon rabin sa'a.
Sannan suka isa wani babban gari wanda ya fi gaba ɗaya sauran ƙayatuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba na'urar ta sauke su a tsakiyar wata katuwar fada inda suka iske sojoji lodi-lodi, sahu-sahu suna gadi. Ko da ganin zuwansu sai wasu kuyangi suka rugo suka tare su, aka yi musu rakiya har zuwa cikin wani ƙasaitaccen gini wanda aka yi shi da zunzurutun ƙarfin zabar jadi. Ko ina ka duba a wajen sheƙi yake yi. Da shigar su wajen su Jafar suka ga ashe fada ce wadda ba zai yi a misalta kyawunta ba. Kai ko kujerun da ke wajen da kuma shimfiɗin sun ishi mutum abin al'ajabi, don babu wani sarki mai irinsa a duniyar da suka baro. Daga can bangon gabas na fadar akwai wani wuri mai tudu wanda aka yi masa matattakala hawa guda 55 mai faɗi. A kan tudun ne aka girke kyakkyawar karagar mulki ta zinare guda ɗaya mai siffar zaki. Amma daga ƙasan ta gefe da gefe aka zube wasu ƙananan kujeru. Yayin da budurwar nan ta nufi wannan wuri mai tudu sai su Jafaru suka bi ta a baya. Cikin sauri dakaru suka finciko suka marmage ta dan ko ɓera aka zaunar da su bisa waɗannan ƙananan kujeru. Ita ku budurwa sai ta ƙarasa har kan wannan karagar mulki ta zauna. Zaman take da wuya wani bawa ya danna wani makunni sai wasu mahutan ƙarfe suka kama yi mata fifita a hankali. Daga nan kuma sai wata kuyanga ta kawo mata tataccen ruwan inibi cikin kofin zinare ta karɓa ta sha. Ko daga nan haka sai Jafar da Elisa suka haɗi yawo saboda tsabar yunwa da kishin da suke ji. Budurwar ta lura da halin da suke ciki sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta yi tafi. Take aka kawo Yalisa da Jafar abinci lafiyayye da abubuwan sha irin wanda ba su taɓa gani ba. Nan fa suka hauci da sha hannu baka hannu ƙwarya. Yalisa ta ɗago kai ta dubi Gulzum ta yi masa gwalo kawai sai ya murmushi ya ce a ransa, ku ne mayin wata bil adama, shi yasa cikin ku ke wahalar da ku. Ni kam ko da nan da shekara 20 ne ai zan iya rayuwa ba ci ba sha. Bisa mamaki sai Gulzum ya ga shi ma an kawo masa abinci da abin sha irin nasu na aljanu. Ba tare da bata lokaci ba ya hau kintsa cikinsa. Ita ku budurwar nan sai ta ci gaba da kallon su tana dariya, haka ma sauran fadawan da ke fadar har sai da suka ƙare cin abincin. Yayin da ta fuskanci sun samu nutsuwa sai ta dubi Jafar ta ce, babu shakka yanzu kun dawo cikin hayyacinku, ina son ku bani labarin ku. Daga wace duniya kuka zo, kuma ya aka kuka zo nan ɗin? Sa'ad da Jafar ya ji wannan tambaya sai gyaran murya sannan ya kwashe labarin su ya zayyana mata tun daga lokacin da mahaifinsa Ruzel ya hattama kundin tsatsuba kawo yanzu. Yayin da ya zo ƙarshe sai suka ga budurwar ta yi shiru tana tunani, daga can sai idanunta suka ciko da ƙwalla, sannan ta dube su ta ce, lalle kun shigo cikin babbar masifa kamar yadda nake cikin ta ni da jama'ata. Yanzu sai ku saurara da kyau don ku ji labarin tamu rayuwar da kuma matsalar da muke ciki. Sunana Gimbiya Suwaila. Ni ce sarauniyar wannan babbar ƙasa ta daulatin duniya. Daga nan zuwa can ainihin duniyar da kuke tafiya ce ta shekara 40,000. Mutane ne mu kamar ku. Bambancinmu da ku shine fasalin jiki da kuma wayewar kai da fasahar ƙere-ƙeren zamani. Ina son ku sani cewa wannan duniyar tamu a ƙarƙashin ƙasa take. Tafiyar zango miliyan 70,000 za a yi daga kan duniyar taku da take bisa doron ƙasa. Ku sani cewa wannan sarauta da nake a kai na gaje ta ne tun daga iyaye da kakannina. Ba mu da addini kuma ba mu da wata cikakkiyar al'ada. A kullum tunaninmu bai wuce na ƙere-ƙeren abubuwan rayuwa ba. Ba zan taɓa mancewa ba da mahaifina marigayi Sarki Kamfusu ya gaya min cewa akwai wasu duniyoyi guda 177 a ƙarƙashin wannan tamu duniyar. Kuma a cikinsu akwai mutane kamar mu, su ma suna yin irin tasu rayuwar daban. Haka kuma a saman tamu duniyar akwai wata duniyar guda ɗaya, ita ce wadda kuka zo daga cikinta. Mahaifin nawa ya sanar da ni cewa nan da shekaru 100 masu zuwa mutanen da ke duniyar ƙasan tamu za su shigo ƙasar mu su yaƙe mu, ya zamana sun kashe mazajenmu gaba ɗaya, sun mallake matanmu da duk abubuwan ƙere-ƙeren da muka mallaka na zamani. Mahaifin nawa ya ci gaba da cewa, ya ke ‘yata, akwai hanya ɗaya da za mu iya maganin waɗannan maƙiya ya zamana mun samu nasara a kansu idan suka zo. Hanyar ku ita ce dole ne maƙeranmu su ci gaba da wasa ƙwaƙwalwarsu wajen tunanin ƙera sababbin makaman yaƙi waɗanda ba mu da irinsu a yanzu. Idan muka yi nasara hakan, Tabbas za mu kuɓuta daga sharrinsu. Ya ci gaba da cewa, ‘yata, ni yanzu na tsufa sosai kuma ina fama da cutar ajali. Na san cewa ba zan kai wannan lokaci ba. Bayan mutuwata, ke ce za ki zama sarauniya a wannan ƙasa. Saboda haka ina son lallai ki mai da hankalinki akan wannan babban aiki na ƙera sabbin makamai. Ku kasance kullum a cikin tunanin fafatawa da kaifin basirar, domin shi ne kaɗai mafitan mu. Kam tamu ta ƙare. Yayin da mahaifina ya zo na a zancensa, sai na fashe da kuka na ce, ya kai abba na, shin idan muka samu nasara akan waɗannan maƙiya namu, shikenan mun tsira daga dukkanin wani hari? Kamfusa ya tari sau uku har jini ya zubo daga bakinsa. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan. Ne sauri na tallafo shi, na ɗora a kan cinyata, sannan na goge jinin da ke bakinsa. Ina mai cewa, ya kai mahaifina, kada ka mutu yanzu, domin ni da jama'ar ka muna buƙatar ka fiye da komai. Kamfusa ya ajiye zuciya da kyar, sannan ya ce, mutuwa zan yi ‘yata. Saurara da kyau ki ji amsar tambayar da kika yi min. Idan baki manta ba, a can baya na gaya miki cewa ƙarƙashin duniyar mu akwai duniyoyi guda 177. A cikin duniyar da ke can ƙarshe akwai wani mashahurin matsafi da ake kira Shamhuru. Shamhuru aljani ne, ba mutum ba ne, kuma ba shi da wani buri wanda ya fiye mulki dukkanin duniyoyin da ke ƙarƙashin ƙasa, kuma ya mulki duniyar da ke bisa doron ƙasa. Yanzu haka ya gina fadarsa a can duniyar sama a wani tsibiri da ake kira Barzos. Wannan matsafi ya halicci wasu muggan dabbobi waɗanda zai rinka turo su zuwa wannan duniya tamu bayan kowace shekara. Idan har suka zo, sai sun rushe gidajenmu kuma sun kashe mana jama'a mutum miliyan 1,000. Haka za su ci gaba da zuwa har tsawon shekara 4. Ya ke ‘yata, ki sani cewa gaba ɗayanmu yanzu mutum miliyan 4,000 ne. Kin ga ashe idan suka yi shekara 4n nan suna zuwa, za su ƙarar da mu gaba ɗaya. Idan har kuna son ku tsira daga sharrin waɗannan mugun dabbobi, dole ne ku mallaki wani littafi mai sihirin Boka Shamharu. Sunan littafin Kundin Tsatsuba. A cikinsa akwai sirrukan tsafi guda 1,000. A halin yanzu littafin bai kammala ba, domin wani mutum ne ke rubuta shi, amma tabbas zai kammalu nan da shekara 15 masu zuwa. Sa'ad da mahaifina ya zo na zancensa, sai hankali na ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Na sake fashewa da kuka, ina mai cewa, ya kai abbana, yanzu ya za mu yi mu mallaki wannan littafi na Kundin Tsatsuba? Har ya buɗe baki zai ce wani abu, sai tari ya turnike shi. Daga nan ya ci gaba da aman jini. Kafin mu bashi wani agaji, sai muka ga idanunsa sun kafe, jikinsa ya kame, ya zama na babu wata gaba da ke motsi. Ko da ganin haka sai muka tabbatar da cewa ya mutu. Nan fa muka rushe da kuka gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Lokacin da Suwaila ta zo na a zancenta, idanunta sun cika sharkaf da hawaye. Suwaila ta ɗago kai ta dubi Jafar ta ce, ya kai wannan yaro, a labarin ku ka gaya min cewa kun mallaki wannan kundin tsatsuban yanzu. To ya za a yi ku koma duniyar ku ku ɗauko shi ku kawo min? Ku sani cewa yau saura kwana 7 waɗannan muggan dabbobi su zo mana. Lalle in suka zo sai sun hallaka mutum miliyan 1,000 daga cikinmu. Kuma babu mamaki kuma ku rasa rayukanku a wannan lokaci. Ni ma na rasa tawa. Yayin da Jafaru ya lisa da Gulzum suka ji wannan batu, sai hanjin cikinsu ya kaɗa, dukkaninsu suka ruɗe, suka ɗimoce, ba su san sa'a da suka fashe da kuka ba. Da kyar Jafar ya ɗago kai ya dubi sarauniya Suwaila ya ce, ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ba mu muka kawo kanmu nan, kundin tsatsuba ne ya kawo mu. Lalle ba mu da ikon mayar da kanmu duniyar mu, balle har mu ɗauko kundin mu kawo maki. Ko da jin haka sai Gimbiya Suwaila ta jijjiga kai ta ce, shikenan, sai ku zauna jiran mutuwan mu gaba ɗaya. Tabbas da mu da ku babu mai hanyar kuɓuta daga sharrin Boka Shamharu. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafaru bayan shafi na 5 daga cikin kundin tsatsuba ya buɗe kansa, ya karanta kansa kuma ya zuƙe su zuwa cikinsa. A can birnin Sinkwa, tun sa'ad da aka gama yaƙi tsakanin su Jarumi Hubairu da Sarki Lu'manu, jama'a garin suka shiga cikin wani irin yanayi na ɗimuwa da fargaba, domin ba su san matsayin da suke ciki ba. Abu na farko dai, an kashe dakarun ƙasar da dama, kuma an kashe Sarki Lu'manu. Waye kamata ya zama sarki yanzu? Wannan tambaya ce wadda babu wanda ya san amsarta. Tsawon kwanaki 7 dattawan garin da sauran masu mulki suka yi ta zaman tattaunawa Don yanke hukunci, amma hukuncin ya gagari yankewa. Babban abin da ya fi basu mamaki shine har yanzu gawar Sarki Lu'umanu na nan kwance a cikin fadar, lafiya ƙalau, ba ta komai ba. Gawar ba ta wari balle ta riɓe a ce ta lalace. Shin bai mutu ba ne? Ko kuwa ƙarfin sihirinsa ne ya hana gangar jikin nasa riɓewa? Tsawon kwana 7 ko kiyashi bai je kusa da gawar. A kwana na bakwai ne dattawan da sarakan suka taru a gaban gawar suna shawarwari. Wasu suka ce kawai a ɗauki gawar a je a binne, in ya so a naɗa sabon sarki, dan jama'a ba sa kafuwa sai da shugaba. Wasu ku sai suka ce a'a, kar a soma wannan ɗanyen aiki, domin hatsibibancin Lu'umani ya wuce sanin kowa. Zai fi kyau a ƙara saurarawa zuwa wani makon a ga abin da zai faru. Idan gawar bata tashi ba, sai a ɗauke ta a je a binne, sannan a zaɓi sabon sarki. Da wannan shawara aka yi aiki, nan da nan labarin abin da ya faru a fada ya cika ƙasa. Jama'a da yawa suka yi ta murna suna cewa shi kenan sun huta da baƙin mulkin Sarki Lu'umanu. Tabbas nan da kwana 7 sabuwar rayuwa ta adalci za ta kafa a birnin Tehran. Wasu ko waɗanda suke jin daɗin mulkin suka rinka baƙin ciki domin Sarki Lu'umanu ya rungume su suna sharholiyarsu yadda suke so. Da yawa daga cikin mutanen su ne manyan attajirai, sarakai da bokaye da jaruman yaƙi. A ranar da gawar Lu'umanu ta cika kwana 14, sai dattawan nan da sarakai suka sake hallara a fadar. Yau ma kamar kullum gawar na nan ƙalau, babu abin da ta yi, al'amarin da ya jefa su cikin tsananin mamaki da tsoro kenan. Wani dattijo mai suna Zarusa, wanda ya fi kowa tsufa, ya ce, ya ku jama'ar birnin Tehran, kun sani cewa alkawari kaya ne, duk wanda ya ɗauka dole ne ya sauke shi. Wancan satin da ya wuce mun yi alkawari cewar idan muka dawo muka iske wannan gawa bata tashi ba, za mu ɗauke ta mu je mu binne, haka ne? Gaba ɗaya jama'a suka amsa da faɗin haka ne. Zarusa ya ce tunda haka ne kuwa sai mu cika aiki. Kawai sai ya juya ya dubi wasu dakaru biyu ya ce, maza ku ɗauki gawar nan ku kai ta makabarta kuma ku gaggauta binne ta. Cikin ɗare-ɗare da tsoro dakarun suka kama gawar suka ɗora a kan wata makarar ice, gaba ɗaya hannayensu karkarwa yake yi. Inda za ka ce kyat sakin gawar za su yi su runtuma da gudu. Bayan sun ɗora gawar a kan makarar sai suka yi kama-kama, ɗaya a gaba ɗaya a baya, suka ɗaga makarar nan sannan suka nufi ƙofar fita daga cikin fadar. Ba zato ba tsammani sai aka ji wata irin guguwa ta taso mai tsananin ƙarfin iska wadda ta haddasa girgizar garin gaba ɗaya. Nan fa kowa ya ƙame a inda yake, aka rasa wanda zai yi motsi. Idanuwan mutane ne kawai ke girmawa a dubi nan a dubi can. Kuma kowa ka duba sai ka ga jikinsa na makyarkyata tamkar mai zazzaɓi. Kwatsam sai aka ga wani farin haske ya kutso ta cikin tagar fadar cikin tsananin gudu. Take hasken ne ya shige cikin bakin gawar Lu'umanu. Shigar hasken ke da wuya hannayensa da ƙafafunsa suka motsa. Ko daga nan hakan sai masu makara suka sake ta, suka yunkura da nufin gudu. Su ma sauran jama'ar suka firgice, kowa ya nemi hanyar tsira, amma damar hakan bata samu ba, domin gaba ɗaya ƙofofin fadar sun kulle kansu. Guguwar nan da ke kaɗawa ta tsaya cak a daidai lokacin ne idanun gawar suka buɗe. Kawai sai gani aka yi Sarki Lu'umanu ya miƙe tsaye tamkar an janyo guga daga cikin rijiya. Lu'umanu ya dubi jama'a, sannan ya dubi kowace kusurwa ta fadar, ya bushe da mahaukaciyar dariya mai firgitarwa, wanda inda mace mai tsohon ciki za ta je take za ta kama naƙuda. Su ko jama'ar da ke wajen tuni wasunsu sun saki fitsari a wando, wasu ko sai kyarma suke suna kuka. Bayan Lu'umanu ya yi dariya mai yawa har ta ishe shi sai ya murtuke fuska, sannan ya ce, ya ku jama'ata, shin kuna tsammanin na mutu ne? To ku sani Lu'umanu na nan a raye, yanzu ne ma zan fara rayuwar duniya. Tabbas sai na ci zamani na, sannan na ci na 'ya'ya da na jikoki, har ma na zarce na tattaɓa kunne. Ku yi sani cewa waɗanda suka yi murna da mutuwata za su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi, waɗanda suka yi baƙin cikin mutuwa za su ɗanɗana daɗi mara tikewa. Na umarce ku da ci gaba da zartar da komai bisa tsarin mulki na. Yanzu zan shiga cikin ƙarƙashin ƙasa inda kurkuku na yake domin na ɗauko babban muƙina Hubairu na zo da shi gare ku ne masa mugun kisa. Ina son a shirya min ƙasaitaccen walima gobe don murnar dawowata, kuma a wajen walima ne zan ƙaddamar da kashe Hubairu.
Lu'umanu na gama faɗin hakan sai ya rikide ya zama haske ya shige cikin ƙarƙashin ƙasa. Nan take sarakan nan suka ba da umarni a je a fara shirin walimar da za a yi gobe. Sannan a yi shela cewa gawa ta tashi. Nan da nan hadimai suka tafi suka fara cika umarni. Al'amarin sarki Lu'umanu kuwa, yayin da ya bayyana a kurkukun ƙarƙashin ƙasa, sai iske Hubaira a kwance yana barci. A can gefe guda kuma waziri Kaddari ne shi ma yana barcin. Lu'umanu yake ce da dariya, sannan ya nuni da hannayensa biyu zuwa ga gangar jikin Hubairu da Kaddaru. Take wata irin walƙiya ta buge su, suka farka firgigit daga dogon barcin, amma sai suka ji gaba ɗayan jikinsu babu ƙwari ko kaɗan, ba za su iya koda magana ba balle su yi wani motsi. Haka kuma yunwa da ƙishirwa ta gallabe su. Lu'umanu ya dube sai ya sake bushewa da dariya keta. Ya ce, ya kai Hubairu, gani na dawo kamar yadda kai ma ka dawo min sa'ad da nake tsammanin na kashe ka. Lallai sai na ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi kafin na kashe ka. Kai ku Ƙaddara, ba zan kashe ka ba har sai na karɓo Gimbiya Sima. Hubairu da Ƙaddara suka zuba Lu'umanu idanu kawai, amma sun kasa cewa komai. Nan take Lu'umanu ya sure su da hannu ɗaya, da shi da su ɗin suka zama haske suka ratsa ƙasa suka yi sama. Washe gari da hantsi, gaba ɗayan jama'ar birnin Tehran suka hallara a babbar fada don amsa kiran sarki Lu'umanu. A tsakiyar fadar aka kafe wasu itatuwa dogaye guda biyu masu gwafa. A jikin itatuwan ne aka ɗaure jarumi Hubairu da Kaddaru. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa suna cikin mawuyacin hali, domin da kyar suke iya buɗe idanunsu. Idan ma suka buɗe idan dishi-dishi suke ganin komai. Makaɗa da mawaƙa ko suka taru, kowa na nuna hikimarsa. Sai bayan rabin sa'a sannan aka hango sarki Lu'umanu ya fito daga cikin gidan sarauta. Yana tsaye bisa wata koriyar darduma tana tafiya da shi cikin iska a sararin samaniya. A lokacin ya yi shiga yaƙi, wasu baƙaƙen kaya ne na ƙarfe ɗaure a ƙugunsa, wata zabgegiyar takobi ce, darduma sai ta sauko ƙasa da shi daidai inda karagar mulkinsa take. Ko da ya sauka da kan darduma nan sai ta nannaɗe kanta ta jingina da jikin karagar, shi kuma sai zauna a kan karagar yana mai murmushi cikin annashuwa da farin ciki. Zaman suke da wuya, wuri ya tsit, ba ka jin komai sai sautin iskar da ke kaɗawa. Sarki Lu'umanu ya gyara murya ya ce, ya ku jama'a Tehran, ban kira ku nan ba sai dan idanunku su ga zahiri ku tabbatar da cewa ina nan ban mutu ba. Na umarce ku da kowa ya sujada a gare ni. Kafin Lu'umanu ya gama rufe bakinsa, miliyoyin jama'ar da ke wajen sun sunkuyar da kawunansu ƙasa, shi kaɗai ne ya rage a sama. Ko daga nan haka sai murna ta kama shi, ya ji daɗi a ransa, nan fa ya fara kirari yana mai cewa, ni ne Lu'umanu sarkin duniya, ni ne jarumin da ya gagari jarumai, ni ne wanda baya mutuwa, kuma ni ne wanda ba a samun nasara a kaina. Na gagari mutanen duniya, kuma na gagari aljanun duniya. Ina wani ɗa namiji da ya cika zakara, ya tashi ya cara a gabana in ya isa. Ƙarya kuke maƙiya, ga dodon ku Lu'umanu ya dawo, da jinin ku zan shafe ƙasar duniya. Bayan Lu'umanu ya gama wannan kirari sai ya izini da a miƙe daga sujadar da aka yi. Nan take kowa ya ɗago, sannan ya sake ba da izinin a fara walima. Nan fa barori da kungi suka fara fito da abubuwan ci da sha lodi-lodi. Sarakai da attajirai da jarumai suka hau bushasha. Makaɗa da mawaƙa suka ci gaba da aikin. Wasu kyawawan 'yan mata suka fito tsakiyar fada tsirara suka rinƙa tiƙar rawa. Wasu kuyangi kuwa suka rinƙa shayar da manyan ƙasar ruwan barasa. Shi kansa sarki Lu'umanu wani ƙaton tulun giya ya kafa a bakin sai na kwalkwala. Cikin daƙiƙu kaɗan ya shanye shi ya nemi ƙari, sai da ya shanye tulu uku amma bai bugu ba. A ƙa'idar wannan giya ko cikin kofi mutum ya sha sai ya bugu. Sai da aka shafe sa'a biyu ana wannan sharholiya, sannan sarki Lu'umanu ya tsawa kowa ya nutsu. Lu'umanu ya dubi wani bawa ya ce da shi ya ɗauki ruwa ya je ya hau tsani ya shayar da jarumi Hubairu da Kaddaro waɗanda ke ɗaure a can sama jikin itatuwa. Nan take bawan ya cika aiki. Hubairu da Kaddaro suka farfaɗo, idanunsu suka buɗe sosai har ma suka iya ganin komai da kowa, sai dai ko kaɗan babu kuzari a jikinsu. Yayin da Hubairu ya arba da sarki Lu'umanu sai cika da tsananin mamaki ya ce, ya kai wannan sarki, Shin ba na kashe ka ba sa'ad da muke gagarumin yaƙi? Ko da jin haka sai Lu'manu yake ce da dariya har da faɗuwa ƙasa daga kan karaga. Daga can sai ya miƙe ya koma kan karagar ya zauna, sannan ya fuskanci Hubairu ya ce, ƙwarai kuwa a wancan karan ka kashe ni, amma na sake rayuwa. Cikin tsananin fushi Hubairu ya ce, ƙarya kake munafikin Allah, kai canka, lalle kana daga cikin manyan mushrikai makafartan bayi. Ka yi sani cewa rai guda ɗaya ne kuma ba a mutuwa a dawo. Tabbas Ubangiji na ne kaɗai mai iya kashewa da rayawa. Lu'man ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya murtuke fuska ya ce, ƙarya ka ta sha ƙarya, kai sani cewa ni raina guda 1000 ne, yanzu ka kashe guda ɗaya, saura 999. Na sanar da kai cewa a halin yanzu ƙarfina da ƙarfin sihirina ya ninka na da sau 1000, don haka ko da duniyan nan za ta taru a kaina ba za a yi galaba da ni ba. Yau ka shiga hannuna kuma ba za ka iya kare kanka da komai ba. Yanzu nan zan sa a maka kisan gilla ta hanyar yankan naman jikinka da kaɗan kaɗan har sai an yi gunduwa gunduwa, gutsun gutsun da sassan jikinka. Ina ubangijin naka da kake takama da shi? Ya zo na ya cece ka magani. Sa'ad da Lu'man ya zo na a zancensa, sai Hubairu ya ce, Ubangiji na mai iya kare ni ne daga dukkan sharrinka, domin shi ne ya yi ka, kuma shi ne ya yi ni ya komai da kowa. Da izininsa kake duk abin da ka so. Tabbas idan lokacinka ya cika za ka zamo ba a bakin komai ba. Ko da jin haka sai Lu'man ya sake kecewa da dariya ya ce, babu abin da za ku iya min da kai da ubangijin naka. Taka ta ƙare, kuma sai na ƙara da dukkanin ire-irenka da ke doron ƙasa. Yana gama faɗin haka ya dubi bawan nan ya ce, cika aikinka. Bawan ya fito da wata sharɓeɓɓiyar wuƙa wadda girmanta ya fi na adda, kaifinta kuwa ya fi na zabirar wanzami. Cikin azama bawan ya nufi inda Hubairu ke ɗaure ya fara hawa tsani don ya isa gare shi. Hubairu ya yunƙura don ya kwance ɗaurin da aka yi wa hannayensa da ƙafafunsa, sai ji ya kasa domin ba shi da sauran kuzari. Ya sake buɗe bakinsa da nufin ya addu'a, amma sai bakin ya kulle, haƙoran sama suka haɗe da na ƙasa, harshensa ya ƙi motsi tamkar an sa ba. Nan fa Hubairu ya rungumi ƙaddara ya ci gaba da sauraron mutuwarsa. Shi kuwa wannan bawa mai sharɓeɓe wuƙa sai ya ƙara azama har ya isa ga Hubairu. Da zuwa ya caka wuƙar a cinyar Hubairu, kaifin wuƙar ya ratsa cikin naman cinyar, jini ya tsartuwa. Hubairu ya ji wani irin mugun zogi ya shige shi, amma bai samu damar yin ihu ba kasancewar bakinsa na kulle. Kafin wannan bawa ya jawo wuƙar ƙasa da nufin farke cinye Hubairu, sai aka ga an doko shi ya faɗo ƙasa lu. Nan take wuyan bawan nan ya karye kuma ya mutu ko shura bai ba. Cikin hanzari Lu'mani ya ɗaga kansa sama sai ya arba da aljani Abtar al-Hudais ɗauke da Mas'ud mahaifin jarumi Hubairu. Duk su biyun sun kasance suna masu karanta waɗansu addu'o'i na neman tsari. Ko daga nan haka sai sarki Lu'mani ya dubi tsafaffen dardumarsa, nan take darduma ta ware kanta, shi kuma ya haye bisanta ta tashi sama da shi suka nufi inda jarumi Hubairu ke ɗaure. Kafin su isa wajen tuni Mas'ud ya wata addu'a ya tofa Hubairu. Nan take Hubairu ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi. Kawai sai ya kururuwa ya tsitsinka igiyar da ta ɗaure shi ya faɗo ƙasa kuma ya dira da ƙafafunsa lami lafiya. Cikin gaggawa Mas'ud ya cillo jarumi Hubairu takobi, shi ko ya tafi ta. A daidai lokacin ne Lu'man ya iso gabansa ya kawo masa wawan sara da takobi da nufin ya tsinke masa wuya. Hubairu ya sauri ya sare kara, ko da takubban nasu suka haɗu sai tartsatsin wuta ya tashi. Nan fa suka fara ɗauki ba daɗi suna kai wa juna sara da suka. Al'amarin da ya hargitsa wajen gaba ɗaya kenan, domin idan Lu'man ya kai wa Hubairu sara ya goce, duk abin da takobin ta buga take zai ruguje ya kama da wuta. Cikin ƙanƙanin lokaci gagarumar wuta ta kama fadar gaba ɗaya, mutane ko suka yi ta guje-guje da iface-iface, kowa na ƙoƙarin tsira da rayuwarsa. Al'amarin aljani Abtar Hudais kuwa sai ya tsaya kyam a sararin samaniya, har yanzu Mas'ud na zaune a kansa, kuma duk su biyun ba su daina yin addu'a ba. Faɗa ya faɗa, gumu ya gumu tsakanin sarki Lumanu da jarumi Hubairu, ya zama na ƙarfi ya zo ɗaya domin babu wanda ya samu nasara, kuma babu mai alamar samun nasara. Faɗa na ƙara tsamari, suna ƙara samun kuzari, kai ka ce ba mutane ba ne, na'urori ne. Sai da suka samu sa'a uku cur suna wannan ɗauki ba daɗi.
Yayin da Sarki Lu'man ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai ya sauya salon faɗa, ya fara amfani da ƙarfin tsafi yana watsa Hubairu miyagun abubuwa kamar wuta, kibau, masu da sauransu. Cikin ikon Allah, duk abin da ya taɓa jikin Hubairu sai ya narke ya zama ruwa. Yayin da aka shafe sa'a guda a haka, sai shi ma Hubairu ya fara karanto addu'o'i da nufin ya tofa Lu'manu. Da zarar ya tofa yawon, sai Lu'manu ya ɓace. Duk abin da yawon ya samu sai kaga ya dagargaje ya ƙone kurmus. Haka dai aka ci gaba da wannan badakala har tsawon lokaci mai yawa. Ɗayansu bai samu galaba ba. Ana cikin haka ne aljani Abtar Rodes ya yi ƙasa ya suri jarumi Hubairu ya sama da shi.